Gidauniyar Ɗahiru Bara'u Mangal Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal ta fara tantance masu lalurar gaiwa da ƙaba kamar yadda ta saba domin yi musu aiki kyauta a faɗin jihar Katsina. A ranar Juma'a 3 ga watan 11 na shekarar 2023, ƙungiyar ta fara tantance masu lalurar ta hernia and hydrocele domin yi musu aiki ko magani kyauta a babbar asibitin Katsina, wato General Hospital. Da yake bayyana ma manema labarai yadda tsarin aikin ke tafiya, ɗaya daga cikin mambobin amintattu na gidauniyar, Husaina Kabir, ya bayyana cewa.
Inda tara ma'anar aiki ne ta hernia and hydrocele da ake yi, wanda aka saba yi dama ta wannan foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal. Ta saba gudanar da wannan aiki duk bayan lokaci zuwa lokaci na taimaka ma marasa ƙarfi a kan ɓangaren rashin lafiya. A haɗa shi wannan aiki na hernia and hydrocele a cikin ayyuka na ɓangaren rashin lafiya da ita wannan foundation ta shahara a kai. To yanzu yau 3 ga wata na Nuwamba 2023, na asibitin General Hospital da ke cikin garin Katsina, ana ci gaba da gudanar da tantance masu wannan lalura ta hernia da hydrocele a yau kenan. Allah so ya yarda, gobe ma za a ci gaba da yi kamar yadda aka saba. Za a tantance waɗanda suke da ita wannan matsala suka cancanci a yi musu aiki, za a fidda ranar da za a yi musu wannan surgery. Waɗanda kuma magani ne za a ba su, ana ci gaba da ba su magani suna tafiya. Waɗanda kuma ba aikin za a yi musu, ana ci gaba da tura su lab investigation yanzu haka insha Allah.
Ko me ja hankalinku na gudanar da wannan?
Abin da ya ja hankalin shi ne Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal bai wuce ganin yadda mutane suke fama da wannan lalura. Mutane da yawa suna cikin wannan lalura ta addabi mutane. Dalilin da ya sanya shi ya ɗauki wannan ɓangare da shi da na ido da na matsala ta fitsari, ya mai da hankali a kansu, akan cewa duk bayan lokaci idan an tara mutane za a zo a tabbatar da cewa an yi wa mutane wannan aiki. Shi ne kawai dalilin da ya sa.
Mutum nawa kuke sa ran?
A wannan aiki ana sa ran sama da mutum 500 za su amfana, kama daga wanda za su amfana da magani da kuma wanda za su amfana da shi surgery, insha Allah.
Ta wace hanya kuka bi wajen sanar da jama'a?
Hanyar da aka bi wurin tara su waɗannan mutanen hanyoyi ne guda biyu. Na ɗaya, tun da daman mutanen an riga an san cewa ana yin aikin duk bayan lokaci, ana zuwa ofishin ita wannan gidauniya da ke nan wajen Waterboard Mangal Plaza, ta nan Ƙofar Ƙaura, mutum ya ba da sunan shi da lambar wayar shi. In lokacin aikin ya yi, za a kirawo shi ta waya a ce mai ya zo domin a tantance shi. Ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma, muna sanarwa a gidajen rediyo da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Su ne hanyoyin da ake bi wurin tara wannan mutane.
Wasu daga cikin masu wannan larura ta gaiwa da ƙaba da aka tantance sun nuna jin daɗin su akan wannan lamari.
Gode. Allah sa alheri. Allah shi ƙara alheri. Ubangiji Allah sa a gama lahiya.
Na gode ma Allah, na gode ma Mangal.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.